An samu an shafe awa fiye da awa 1.5, ba abin da ake bayani sai abin da ya shafi hatsari, yadda yake aukuwa, masu janyo shi, masu ganganci, masu gyara, masu wannan, masu wannan. Gaskiyar magana, ni dai ban taɓa ganin wannan ba sai yau. Saboda haka wannan al'amari ba ƙaramin al'amari ba ne a yau. Sannan malamai biyu da suka yi bayani akan abubuwan da suka shafi abubuwan hawa sun yi ma wannan muhadara adalci. Adalci shine an taɓo ta ta kowane ɓangare, domin ko mu da ake ganin cewa ƙwararru ne akan wayannan al'amura na abubuwan hawa, ko ɗaya daga cikinmu aka janyo aka ce ya yi bayani dalla-dalla kamar yadda malaman nan suka yi ma wannan muhadara adalci, kai, za a sha wahala. Saboda haka wannan gaskiyar magana, mun ji al'amura da yawa kuma mun ƙaru. Sai dai ina son in yi tsokaci ɗaya zuwa biyu idan an bani dama, ranka shi daɗe. Kamar yadda malam ya yi ta bayanai ko kuma malamai suka yi ta bayanai akan abubuwan da suka shafi hatsura da ganganci da rashin haƙuri da shaye-shaye da son kai, son zuciya, wanda duk abubuwan da aka faɗa in ka kula sun ta'allaka kan wa'annan abubuwa wa'anda mutane suke aikatawa, wanda duk shine yake jawo wa'annan hatsura. Amma abin da zai baka mamaki a nan shine, a yau mu ɗauki Bauchi a misali, idan aka ce maka yau zawo da amai misali ya ɓarke, aka ce mutum biyu ko uku sun fara mutuwa, ko ga wani sabon ciwo ba a san shi ba ya kullo kai, ga wasu a kwance, ga wasu a samu mutum biyu ko uku sun mutu, sai ka ga hankali ya tashi ainun ta kowane ɓangare. Sai ka ga hankali ya tashi ta kowane ɓangare, sai ka ga ana kawo ɗauki na yaya za a yi a daƙile wannan ciwon domin a daina mutuwa. Amma ga mutuwar cikinmu, a 'ya'yanmu, a mu, a ku, a sauran mutane, ba wanda ya damu. Domin da yau mu ɗauki Bauchi a misali, Bauchi da kewaye, da za a baka ƙaramin ƙididdigar yawan mutanen da suke mutuwa a sati ɗaya, wallahi ba za ka yi tunanin wannan adadin za a same shi a cikin garin Bauchi ba. Kar mu ja da nisa da yawa, nan sati 2 da suka wuce a nan hanyar Kano, ina cikin ɗan ƙanƙanin lokaci mota ɗaya guda biyu suka zo suka yi karo, ina mutum 20 suka rasa rayukansu lokaci ɗaya. Duk agajin da ya kamata a kai na ganin cewa an ceci rayukar wa'annan bayan Allah ya ci tura. Ana kallo mutum 19 haka suka ƙone ƙurmus. Kuma shekarar da ta gabata, shekara ɗaya da ya wuce, an yi mai kama da irin haka, shi ma mutum 20 lokaci ɗaya. Ka gaya min wani ciwo ne yanzu muke da shi wanda zai shigo lokaci ɗaya da zai kwashi rayuwar mutane a wani abu? Amma waye da mu kila ma wannan bayanin da ake a yanzu a nan cikin Bauchi aka yi shi, nan bayan garuruwan Bauchi, ɗayan a nan Turum aka yi, ɗayan an yi shi a nan hanyar Huturu. Sannan still shekara ta biyu da ta wuce, duka ina magana a cikin shekara 2, shekara 2 kenan, abu guda uku, still mutum 27 shi su ma sun rasa rayukansu a nan gaba da garin Gubi. Shi ɗin ma mutum 27 lokaci ɗaya suka rasa rayukansu. Duk wannan bayanan da muke faɗi, in ka tara adadinsu, sama da mutum 60 da wani abu. Amma kila in ba a yau da ake ɗan tsokaci akan wani abu daga cikin wanda ya shafe shi ba, mutum nawa ne suka san haka? Ba wanda ya damu. Sannan akan adadi na hidimar rasa rayuka wanda ya shafi abubuwan hawa a Bauchi da kewaye, za ka iske cewa a cikin gari kawai a kullum za a iya samun akalla mutum ɗaya ko mutum biyu da suka rasa rayukansu ta sanadin faɗuwar hatsura. Wannan abin damuwa ne. To amma yau da muka ji cewa ga muhadara an yi, wadda duk bayanan da muke yi wata rana bai wuce mu ce mu shiga gidajen rediyo ko mu rubuta a jarida ko mu kira wasu, to mutum nawa ne suke sauraron rediyon? In ma a gidan talabijin ne, mutum nawa ne akai? Amma yau ka diba mutum nawa ne suke nan waɗanda suka ji bayanai waɗanda suke da muhimmanci, waɗanda suka shafi Amfani da abubuwan hawa. Wannan sai dai mu yi malaman nan roƙo cewa Allah ya saka musu da alkhairi. Sai bayani na ƙarshe, bana jin na yi adalci ma al'umma idan na sauka a nan ban sanar da mu cewa ya kamata mu gano cewa hidima wadda ta shafi abubuwan hawa na kare hatsari al'amari ne wanda ya rataya akan kowa, bai bar babba ba, bai bar ƙarami ba. Asali ma yanzu mu babban abin da matsalar da muke samu a nan, duk matsalolin ta rataya a kanmu. Domin kun ji malamai suna ta magana ɗazu, ana kawo direba, direba, direba. Su fa direbobin nan mu ne da ku, mu ne gatansu. Domin sai ka tashi ka tafi tasha ka biya kuɗi, mota ta cika, saboda abin da ka kai sannan za ta zai shiga hanya. To amma abin takaici, sai mutane su zo su zauna cikin motar nan suna ji ana wasa da rayukansu, ba mai iya magana. Kamar an ɗaure maka baki da kanka da kuɗinka ka saya damuwa. Wata rana ma idan wani ya yi magana, sai ka ga cikin da motar waɗanda za su yi attacking ɗin wanda yake magana a wani wasa da rayuwarsu. Wannan abin tashin hankali ne wanda ina roƙo da idan dama malam ta sake samuwa, gaskiya akwai ya kamata a ce an yi tsokaci a su fasinjoji, domin yanzu halin da ake ciki, matsalolin da fasinjoji suke kawowa waɗanda yake ɗingiza direbobin nan suna aikata abubuwan da suke janyo hatsari ɗin nan, wallahi shi ma abubuwa ne wanda ya kamata a duba. Sai magana na ta ƙarshe, insha Allah, ina so in sanar da al'umma cewa duk abin da ya shafi hidima da amfani da abubuwan hawa, hidima ce wadda take buƙatar bita da kuma ilimi. Wani ilimi ne na musamman, shi dai ba ma wani wahala ne da shi ba, amma saboda baka je ka nemo shi ba ko ka san yaya ake yi ba, sai ka ga kai kullum cikin rayuwarka a cikin tashin hankali take. Baka tuna baka yi daidai ba sai ka hangi ma'aikata lokacin za a tinge gigigi da kaya. So muna sanar da al'umma cewa hukumar kiyaye hatsura ta ƙasa reshen jihar Bauchi ƙarƙashin jagorancin ko Komanda Yusuf Abdullahi ta buɗe wani teburi na musamman a nan ofis ɗinmu wanda ke kan kusa da ofis Shadawanka Barracks. Tun daga ƙarfe 10 na safe har zuwa ƙarfe 6 na kowace rana muna ajiye jami'anmu suna maraba da duk mutumin da yake da buƙatar a fahimtar da shi ko a ƙara masa ilimi ko kuma a sanar da shi akan abin da bai sani ba. Sai dai abin da zai baka takaici, mutane ba sa zuwa. In ka ga mutum ya zo wurin, sai da muka mai da shi cewa okay, to tunda abin ya zama haka, mutane ba sa shigowa su nemi ilimin nan, sai in an je an kamo su sai ya zama wani kace na ce. Sai ya ce to shikenan, duk wanda aka kama ya yi laifi kada a sake shi sai an zaunar da shi akan teburin nan an karantar da shi na dole. Kaga bai kamata haka ba, bai kamata haka ba. To yanzu mun kai can. So saboda haka ina ganin wannan wata dama ce wanda ya kamata a fahimtar da al'umma cewa al'amuran nan fa yanzu mu masu abubuwan hawan nan, duk wanda ka datse yanzu ka fara masa tambaya ɗaya, biyu, uku, sai a dinga kai kawo. Kuma wannan abin shine zai kai ka ga wannan bala'in da malaman nan suka ambata mana a nan, wanda zai saka cikin masifa. Kuma ga hanyar da zaka je ka nemo ilimin nan, kai baka je ba. In kuɗi ne ma ya kamata ka biya a sanar da kai ya kamata, gashi a kyauta baka je ba, yanzu sai an kamo ka. Saboda haka muna kira da al'umma su iya gano cewa hukumar kiyaye hatsura ta ƙasa yanzu mun sake ɗauko wani salo na ganin cewa an fahimtar da mutane, da fatar mutane za su yi tururuwa su zo su dinga tambayoyi akan abin da shafi abubuwan hawa. Ƙofa a buɗe take. Daga da wannan ƙaramin takaitaccen bayani zan yi ma mutane al'umma sallama da fatar Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Mun gode ƙwarai da damar da aka bamu. Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya da wakilin hukumar kula da haɗura ta jihar Bauchi. Yanzu kuma sai mu saurari takaitaccen jawabi daga wakilin ƙungiyoyin direbobi, wato union union kenan. Wane ne aka sa zai wakilce su? Ko bai zo ba? To shikenan, tunda bai zo ba, za mu ba wa wakilin masu kula da jinyar masu haɗari, wato ɗaya daga cikin likitocinmu a jihar Bauchi waɗanda ake kawo musu mutane a emergency, Dr. Muhammad Dawud ya yi mana jawabi a ɓangaren su, menene suka gani ko menene suke gani, sannan wace shawara zai ba wa al'umma dangane da wannan karatu da muka yi. Bismillah.
الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To gaskiya kusan abin da zan faɗa yanzu, akan yi renewal ɗin license, dole sai an turo su wajenmu, mu da muke family medicine. Kusan mu muke ba da medical certificate of fitness, cewa mutum ya cancanci a ba shi damar ya yi tuƙi. Wallahi lokacin da ni zan yi license, na je na bi wannan dokokin, gashi mu muke bayarwa, zan iya ɗaukar takardar in cike kawai a samun stamp, amma na daure na bi ka'idoji. Da na tafi ofisin Road Safety, sai ga wani ya zo, sai ce, sai shi wanda yake karɓan abin sai ya ce, "Kai, ya ban ga medical certificate ɗinka ba?" Sai ya ce, "Ai kai ne medical certificate ɗina." Sai ya ciro 1,000 ba shi a gabana. Wallahi ni gashi ni zan iya ɗaukan takardar rubuta, sai na daure na bi ka'idojin, amma wallahi a gabana ya karɓi 1,000, sannan kuma ya bashi. To abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, na yi aiki a emergency as a casualty officer lokacin da nake rotation ɗina. Wallahi malam, lokacin damuna, da zaran an fara ruwa bayan isha, za ka ga mun fara ƙoƙarin tanadar bandeji da ruwa da sauransu. Farko da na fara zuwa na gana wannan abin, na ce kamar waɗannan suna kawo mana bala'i ne. Wallahi idan ba a yi wannan tanadin ba, zuwa an jima za a kawo hatsari kuma ba ku shirya ba. Kusan matuƙar an fara ruwa bayan sallar isha, ruwan sama nake nufi kenan, za ka ga an fara hankali ya tashi a cikin emergency, an fara tanadi saboda yanzu yanzu nan za a kawo mutane. To mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Gaskiya abin ya ɓaci, ya fi yadda duk wanda yake tunani gaskiya. Mutane da yawa sun mutu masu daraja sosai ta irin wannan hanyar. To ina kira da waɗannan su hukumomi su ji tsoron Allah kamar yadda malamai suka faɗa. Sannan kuma yanzu misali akwai test ɗin da ake yi na ji, ta yadda mutum akwai minimum hearing level da ya kamata a ce yana ji, ta yadda an yi horn zai iya ji. Ba a yi wannan ba. Akwai mutumin da yake da farfadiya, ba a yi wannan gwajin ba. Akwai mutumin da yake da matsala akan gani, wanda akwai minimum gani da ake so ya yi ya mallaka kafin ya yi wannan. In an gama wannan, a zuwa masa mental test na kuma yanzu shi ba mahaukaci mahaukaci ba ne, don mutane suna zaton mahaukaci shine wanda yake dukan mutane, yake jifa. A'a, ba haka ba ne. Akwai wanda yake da mental condition, akwai wanda yake da OCD misali, yana da wani abu na kokwanto da mantuwa da sauransu. Wannan dole sai ya yi passing screening ɗin nan, an gano matsayinsa, kafin nan sai a ba da wannan medical certificate of fitness. Yayin da ga waɗanda ƙwararru ne za su iya yin abin, sai mutum ya je ya biya kuɗi kuma a masa. To kaga wannan abu dole ya zo mana da hatsari. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, cikin godiya ga Allah maɗaukakin sarki, mun kawo ƙarshen wannan muhadara ta mu ta yau, tare da roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mana muwafaka wannan muhadara ta yi amfani wajen kawo canji. Hakika mu sani, abin da ya ɗaga mana hankali ya sa muka gabatar da wannan, duk da cewa zai amfani ko ina waɗanda suka saurara, amma ina tabbatar muku da cewa mu da muke nan jihar Bauchi, wannan abun yana cikin abun da ya fi komi damun. Na ga alƙaluman haɗarurruka da aka yi a shekarar da ta wuce, na gani cewa jihar Kaduna ita ce tafi kowace a Najeriya yawan haɗarurruka. Na ga alƙaluma 464. Bayanta kuma sai jihar Ogun, tana da 324 in ban manta ba. Sai jihar Bauchi, ita ce ta uku a Najeriya yawan waɗanda suka mutu, mutum 384 a jihar Ogun, Bauchi kuma 364. Yanzu a ce maka muna samun mutum sun mutu a cikin shekara ɗaya, mutum sama da 300, Wannan fa waɗanda fa aka iya gano alƙaluma aka rubuta kenan, banda waɗanda za su mutu a ƙauyuka, banda waɗanda za su mutu a hanya a kwashe su a je a musu sallah ba a sani ba, irin waɗanda gwamnati ta samu alƙaluman su kenan. Jama'a, muna da babban aiki wallahi. Don haka wannan jihar tamu tana daga cikin inda wannan matsalar ta fi yawa fiye da ko'ina. A ce maka mu ne na uku a Najeriya, wannan babban matsala. To sannan a ƙarshe, kafin in ba, ina so in yi amfani da wannan dama, kamar yadda malam ya faɗi manya-manyan wurare guda uku waɗanda dole ne su ji tsoron Allah: direbobi da 'yan union da jami'ai na gwamnati masu kula da hanya. To ina ƙarawa akan gwamnati ita kanta. Kamar yadda Allah ya ɗora haƙƙin jini na mutane akan direban da zai ja su da 'yan union da jami'an tsaro, to babu wanda ya ɗauki wannan kamar gwamnati. Duk hanyar da ta fashe, duk hanyar da a ƙarƙashin gwamna tana matsayin state road, ko a ƙarƙashin shugaban ƙasa tana ƙarƙashin federal road, ko ministan da ke kula da ayyuka, ko kwamishinan da ke kula da ayyuka, ko kuma hukumar Federal Road Maintenance ɗin nan, FERMA, waɗannan hukumomi dukansu da duk wanda ya san abun ya shafa, wallahi duk wanda ya mutu akan titi sai Allah ya tambaye ku. Duk wanda a sanadiyar kaucewa rami yasa aka yi rashin rai, wallahi kafin a tambayi ɗan union, kafin a tambayi direba, sai an tambayi wanda ya jawo sanadiyar da wannan haɗarin ya faru. Saboda wasu daga cikin hukumomi sukan turo akan za a zo a yi don a san gwamnati tana aiki, sai a haƙa ramin a yanka, amma ba za a rufe ba saboda a san gwamnati tana aiki, sai jibi kafin a zo a toshe. Duk waɗanda za su mutu nan mutane bai dame su ba. Sannan gwamnati za ta san a wannan titin ya ci rai kaza bara, ya ci rai bana kaza, amma banan kuma an cire kuɗi an yi budget akan baɗi za a kashe, amma baɗin ba za a yi hanyar ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya mutu akan wannan titi sai ka yi aman wannan kuɗin kuma sai ka biya wannan jinin mutum. Jama'a sun ɗauka cewa kamar yadda malam yake cewa an biya ka kuɗi ko ka ba da ₦1,000 ka wuce akan jinin wani, to ina kuma ga wanda ya ci miliyan ko biliyan suka raba shi da waɗansu, ko ya ƙara zero zero akan za a yi hanya kaza ba a yi ba, aka ci kuɗin, waɗansu suka mutu. Don Allah me za ka je ka gaya wa Allah? Saboda haka wallahi jami'an gwamnati da 'yan siyasa da kuke ɗauka kamar arha ce, kuna ta Allah Allah akan a zaɓe ku saboda kuma ku ci kamar yadda waɗansu suke ci. Wallahi ku sani duk abin da kuke ci kuna cin, wato inna ma ta'kuluna fi butunikum naran wa sataslawna sa'ira. Kuna cin wuta ne kuma wallahi sai kun shiga wuta. Saboda ba yadda za a yi Allah ya sa mutum, wata baiwar Allah ta shiga wuta saboda ta hana kyanwa abinci, kai kuma da ka hana mutum rai kuma ka ce Allah zai barka kai baka shiga wuta ba. Allah ba azzalumin kowa ba ne. Don haka galibi ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da suke jawo haɗura akan hanya, za ka samu munanan hanyoyi suna daga ciki kafin komi. Saboda ƙoƙarin kaucewa da kuma mutum ya zo ya faɗa bai sani ba, wannan yana daga cikin abin da ya fi komi kawo wato haɗura akan hanyoyinmu. Allah Ubangiji ya sa waɗanda aka yi waɗannan nasihohi domin su sun ji. Sannan magana ta ta ƙarshe shine matasa, musamman waɗanda suke hawa kan babura da suke jawa su kashe kansu kuma su kashe waɗansu. Ni ina gani kamar waɗanda suke haɗura akan babura, in ka tara su a cikin gari, ta yiwu su fi adadin waɗanda suke haɗura akan hanya da motoci, da waɗanda suke jawo a yi haɗari. Saboda masu babura ba ruwansu da bin ƙa'ida. Mutum sai zo hau tsakiyar hanya, idan ya ga mai mota yana masa hon kuma sai ya yi tsaki. Don Allah, in ka hau tsakiyar hanya nan hanyar ka ne? Kuma kana kan wani kuma zai hau babur, sai ya sa wa babur ɗin hon ɗin mota, ta yadda kana ji an danna kuma ya riga ya zo kusa da kai, sai mutum ya razana. Razana na da ta sa sai mutum ya faɗi a buge shi. Idan ka kashe shi a wannan sanadiyar, ka kashe shi ta hanyar shubuhul amdi da na faɗa. Don haka wallahi yana ɗaya daga cikin abin da Allah zai kama mutane, yin abin da bai dace ba da abin hawansa. Duk wanda ya sa wa babur ɗinsa hon, irin hon ɗin mota ko na babbar mota, ya yi abin da ya sa wani ya razana ya kauce da kekensa, ko kuma yana tafiya da ƙafa zai kauce, sai aka je aka buge shi, wallahi sai Allah ya kama ka ko ba ka buge shi ba. Haka ku kula da wannan.
Da kuma abin da nake gani 'yan adaidaita sahu suke yi na su ɗauki mutum a nan, su ɗauki mutum a nan, su ɗauki wasu a sama, wani ma har a sama ake ɗaukan mutum. Sannan suka zo suna biki kuma a riƙa yin abin da zai sa ana tafiya da ƙafa biyu, ana tafiya da ɗaya ƙafar, wani ma hala da ƙafa ɗaya ke tafiya. Wallahi za ka yi bayani a gaban Allah. Don haka rayukanmu da jinannakinmu duka abin tambaya ne a gaban Allah. Allah ya tsare mu. Gafarta malam, ka cika mana.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم، أما بعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan ni'ima da Allah ya ni'imtar da ita gare mu. Ganin mun saka lokaci na gabatar da wannan muhadara, kuma Allah ya kaddari kasantuwarta, ga shi har mun zo ta. Allah ya saka mana da alkhairi. Waɗannan kalmomi da aka ambata, Allah ya saka karɓaɓɓu ne a wajensa. Allah ya sanya mana a cikin mizanin ayyuka na alkhairi. Ɗan uwa Dr. Ashiru, wanda ya yi ruwa ya yi tsaki sai an gabatar da wannan darasi, Allah ya saka mishi da aljanna. Yana buƙatar ɗan uwa wajen ƙoƙarinsa gaskiya akan irin waɗannan ayyuka na alkhairi. Allah ya karɓa mana. Sauran jami'ai da suka zo muka haɗu duka domin gabatar da wannan darasi, Ubangiji ya sanya mana a cikin mizanin ayyuka na alkhairi. Ɗan uwa, mu yi ƙoƙari, wato shi karatu babu wani abu na burgewa ko yayi a cikinsa. Wayewa ne da kuma haskawa makai hanyar da ya kamata mutum ya bi domin ya dace da rayuwa. Idan aka ce za a yi karatu, za ka ga mutane dubbai suna halarta. Sau da yawa wani abun za a zo a ware wani abu na musamman a yi darasi a kai, amma sai ka ga babu wani abu da ya canza. So shi karatu iya ribarsa shine wanda aka yi aiki da shi. Mu yi ƙoƙari mu zama al'umma wayayyiya. Wayewa shine addinin mu zo mana da tsari, bayanin shiriya. A zo a yi mana bayanin wannan shiriya, mu ɗoro a kansa. Wannan shine yake nuna cewa al'umma ce mu masu karɓar canji. Waɗannan abubuwa da aka ambata ya shafi rayukanmu, ya shafi jinaninmu, ya shafi rayuwarmu da dukiyarmu. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye, kuma mu ga abubuwa na canje-canje a tsakaninmu kan abubuwan da suka shafi ababen hawa da gudanar da su. Don Allah mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu saka abubuwan da muke ambatawa a cikin ayyukanmu. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.